Alama dai al'ummomin jamhuriyar Nijar sun fara ganin canji tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin Bazoum. Yanzu haka dai kamar yadda kuke gani, tireloli ne makare da kayayyakin abinci da ake kyautata tsammanin wato an fara shigowa da su ƙasar ta Nijar da nufin wato sauƙaƙa ma al'ummar ƙasar tsada da kuma wato mawuyacin halin da ake ciki. Sannan kuma dai a satin da ma ya gabata, Janar Tani da Abdurrahmani, shugaban mulkin sojojin na Nijar, ya yi kira ga 'yan kasuwa da su ji tsoron Allah kuma su rage wato farashin kayan masarufi, wanda za a iya cewa shine ummul aba'isin da ke ƙara ta'azzara tsadar rayuwa bayan rufe bodan Najeriya da za a iya cewa da wasu yankuna da ake shigo da kayayyakin. A Najeriya ma irin wannan matsala ta ta'azzara, inda ake ganin cewa kayan abinci na ci gaba da ninka kuɗin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu ko fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu. Za mu yi sharhi ne dangane da irin ci gaban da ake gani a jamhuriyar Nijar tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, musamman ma a daidai yadda ake ganin cewa tamkar an fara samun sauƙin rayuwa jamhuriyar Nijar ɗin, kuma bambancin da aka samu tsakanin gwamnatin juyin mulki ta soji da kuma gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Ana dai ganin gwamnatin ta soji na ci gaba da wayar da kan al'umma da ma kansu 'yan kasuwa. A wancan lokaci dai za a iya cewa ba a samu irin ci gaban da ake samu a yanzu ba. Wasu na ganin cewa irin wannan ci gaba ne gagarumi, duk da yake wasu na kyamata irin wannan mulki na soji da ake ganin tamkar zai tauye ma talaka haƙi. A gefe guda da dama da irin suka wato da kuma matsi da shan wato juyin mulkin ke ci gaba da samu daga ƙasashe makwabtaka da kuma irin ƙasar Faransa da ƙungiyar wato ECOWAS. Za a iya cewa hakan dai bai karewa sojojin gwiwa ba, inda suke ci gaba da aiwatar da ayyukan kan kamar dai yadda kuke gani. Kuma ana ganin cewa kiran da sojojin suka yi zuwa ga 'yan kasuwa da kuma batun rage wato kaso wato kusan 30 cikin 100 na kuɗin awo da ake yi a Nijar. Ana dai ganin cewa rage kuɗin awo da ake yi a ƙasar ta Nijar da ya ƙara taimakawa wajen sauƙaƙa kayayyakin abinci, domin kuwa za a iya cewa sojojin nan Nijar sun yi gargaɗi ga 'yan kasuwa masu wato ikirari ko kuma ƙoƙarin musguna ma talakawa. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin wato dalilin da yasa aka sake rage wato wasu adadi na yadda ake auna kayayyaki. Kuma rundunar sojojin dai ta yi gargaɗi ga 'yan kasuwa cewa su ji tsoron Allah, ƙasar gwamnati bata ƙara musu kuɗi ba. Akwai buƙatar dai su sauƙaƙa kuma su rage domin dai talakawa su amfana da abinci cikin sauƙi. Kuma za a iya cewa wannan kira ya je inda ake so, domin ko yanzu haka 'yan kasuwa da dama sun fara rage farashi a jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan dai yana ɗaya daga cikin sharhin da aka yi da kuma yadda wato masu sharhikan al'amuran yau da kullum ke ganin cewa wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a ɓangaren wato mulki, da kuma yadda za a iya cewa korar ƙasar ta Faransa a Nijar da irin yadda zai yi tasiri ga talakawa. Duk da wasu na ganin cewa a ɓangaren tsaro Nijar ɗin ka iya samun ƙalubale ko kuma tana iya fuskantar matsala a yankunan Sahara. Duk da haka dai masu sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma da cikin gida da kuma na tsaro suna ganin cewa idan waccan ƙungiya da Nijar da kuma Mali da Burkina Faso da suka haɗa za ta yi aiki tukuru.